Ọlọ́lu aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú do you ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Labari ya sha abin ba, Alhaji Garba.
To, na me?
Kwankwaso ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP a Cross River don tunkarar zaɓen shekara ta 2027 da zai kayar da Tinubu.
To.
Na ce Allah sarki, shikenan fan fan fan.
Allah ku shine sarki, Allah ku shine sarki, Allah sarki sarki. Wai yara sun ga an daki sarki. To ai mu yanzu wannan magana sai mu ce to shikenan, Allah ya kai mu. Eh, Allah ya kai mu. Ayan na gyare yake kuka, haka akuya take yi. Eh, kuma kowanne yana da dalilin kukansa, a bar su su ta kukansu da gyare da akuya.
Madugu ya burɗaɗa, sai abin da kuka gani.
Ai sai abin ku da muka gani ko sai abin da ya gani shi ma.
Tofa.
Yi za mu gani zai gani. Kowa ya gani ya ga abin da ya yi.
Kana nufin duk abin da lauje ya ɗebo ciyawa ne?
Eh, ciyawa ne, haka Bahaushe ya ce, Kabiru.
Amma fa ban da cin iyakar gona, Alhaji Garba.
Wannan zance ai ina taya ka ne kawai saboda kayo shi. Amma Allah na tuba, buɗe mahaukaciya buɗe sauraro ce.
Ban gane buɗe mahaukaciya ba.
Ya yara suka ji mahaukaciya suna buɗa, suka ce kun ga tana buɗa ba biki. Eh, haka yara suka ce kun ga mahaukaciya tana buɗa ba biki, manya suka ce ku tafi ku bata guri, ita ce aikinta.
Tofa.
Eh, kowa da jarabarsa a duniya.
Yanzu kana nufin buɗe mahaukaciya ake yi wancan balaguran?
Eh, buɗe mahaukaciya ce mana, Kabiru.
Inda gwajo-gwajo a jihar Katsina, ADC ba za ta motsa ba.
Sai ba za ta motsa ba. Kabiru, Katsina fa muna da manya-manyan mutane. Baka san a Katsina aka Baiza Masari ba? Ibrahim Masari mai bada shawara akan ɓangaren sai an taɓa Adibaiza irinsa da jin kai da ƙaunar shugaban ƙasa da riƙe amanar shugaban ƙasa da cika aiki, Masari?
Amma dai ni ban sani ba, ba ni da labari, ban san an yi ba ko ba zan ɗorar ba.
Ina sani na gaya maka, sai ka gaya mukiyansa su rufe ƙofa, hadiri ya taso.
An toya manja babu albasa, ai ba zan ji kanshi ba.
Eh, to ai yawanci albasa ba mai yawa ake sa ba, ka tukun bare ciki. Eh, 'yar kalilan ce tuya albasa, mai hankali kaɗan yake sawa, Kabiru.
Malam Doko da ya yi ƙoƙari a Katsina, Alhaji Garba.
A duk kwaraɗa muna jinjina. Ai mu duk zance sai mun yabi duk kwaraɗa. Duk kwaraɗa maganin masu laifi.
Ai ko yana fuskantar ƙalubale.
Ka san ni tun da irin kuma ga Buhari na kuka nake son sa.
Alhaji Garba, ba siyasa ba ne kuma wannan?
Ba siyasa ba ce wallahi, ina yin duk kwaraɗa, duk kwaraɗa mai kishin ƙasa.
Bai san ka ba kai ta yin sa, Alhaji Garba.
Eh, imani kenan. Sahabbai na taɓa ganin su ne?
A'a.
In ka faɗa Abubakar sai in baka kuɗi saboda ƙauna.
Allah sarki.
Yi bare Muhammadu mai kuɗin gurin uwadu, saboda kai aka yi duniya dan kai za mu samu rabo. Duk kwaraɗa aini duk mai ƙaunar Tinubu ina ƙaunarsa a Najeriya.
Eh.
Eh, ayi kaman ana yi kwanan nan ya tara mutane yi wa'azi. Ya ce inda Buhari je za mu je jama'a. Mu ji tsoron Allah.
Ai ko mutane da yawa suna cewa kalmomin Malam Dukkan siyasa ne kawai.
To ai siyasar ma baiwa ce, ba hankali ba ce, ba lallami ne siyasa ba, kalami mai daɗi, wal kalamu da magana mai daɗi.
Gaskiya.
To jahili zai iya ne kowa wa zai iya.
Garba Kore ya ce jayayya da bacci da ido ɗaya a Najeriya da sannan hajijiyar da ake jewa ta matsalar tsaro sai ta zama tarihi baki ɗaya. An samu armashi da nishaɗi mutumin mashi an wayi gari ya hau mashin ya tashi ya nufi ƙaramar hukumar Malumfashi a cikin dare ba fashi, da yardar Allah wannan al'amari zai wakana, wanda a yanzu ya bayar da misali da wani ci gaban da aka samu a fuskar tsaro.
To Kabiru, ina yi kana yi. To gashi yanzu a wato a ɓangaren ƙididdigan nan na ƙasa.
Cewa aka yi an samu ci gaba a harkokin tsaron Najeriya, in ji rahoton cibiyar Bikan.
Cibiyar Bikan cibiyoyi ne da suke hangen abin da yake faruwa ko?
Ana sa da ba bikon ta kuka yi ba, kuka biya ta domin taimako bibiku.
Kama ɗauka haka ne, mai yasa na ba su ba su bi ta ba. Ai mu ta faɗawa ta ce mun yi nasara ba su ba. Kuma mulkin mu shi muke kallo, mulkin ma ba mulkin mu ne, amma mun fi sa ido a wannan, an fi kulawa da mu a wannan ko? Kiristofa ya tsira, ya tsira da mutunci, ya tsira da halacci, ya tsira da gaskiya, ya tsira da amana, ya tsira da aikin da yake yi. Muna jinjina ga Kiristofa Musa da makarrabansa, Allah ya saka da alkhairi. Kabiru.
Na'am.
Waɗannan da suka yi magana suka ce an samu gagarumin nasara a kan tsaro ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu da Minista Badare da Matawalle da shi kansa Kiristofa Musa, shugaban sojoji na ƙasa.
Amma aka ce labarin zuciya aka ce a tambayi wa.
A tambayi fuska.
To a bari 'yan Najeriya su faɗa.
Su suka faɗa 'yan Najeriya, ai wannan suna cikin gwamnati ne?
A wannan ai cibiya ce, komai zai iya faruwa.
Ko malamin nan da yake ta fitowa yana ƙagari yana ci daga Filato ya je Kebbi ya dawo. Ai mutane sun ta magana, ya ce to ni dai na faɗa saboda Allah, ko mai mutum zai iya je ƙarata, ni na faɗa saboda Allah.
Ai dama wannan kuna tare, Alhaji Garba.
Su ma sun faɗa saboda Allah ne, kuma mu mun yadda da faɗarsu, mun gamsu da faɗarsu. Allah ka ƙara tabbatar mana da ragowar tsaro a Najeriya.
To ina kallon mu faɗa fagen Tinubu.
Mu je gidan Tinubu.
Ka san ana ta cece kuce kan batun sabon harajin fetur.
Eh.
To ana an ce ba gwamnatin shugaba Tinubu ce ta kirkiro wannan al'amari. Wannan batu tun a shekara ta 2007 aka tsara, in ji shugaban kwamitin harkokin tattalin arzikin ƙasa na shugaban ƙasa Taiwo Oyedele.
To ko a baya da aka karɓi gwamnati aka ce an cire tallafi, ai shiryayyen abu ne. Mun faɗa, ba ma mu muka faɗa ba, wasu hukumomi ne ma daga ɓangarori, sannan kuma tawagar gwamnatin baya wadda mai girma, Allah ya ji kansa da gafara, Janar Muhammadu Buhari ya yi a cikinsu da dama sun fito sun faɗi cewa ga fa asalin rayuwar da aka tarar, hatta ma man fetur ɗin nan laka da ake haƙa wadda kuke ce masa ɗanyen mai. An karɓe kuɗin shekara 2 na ƙasa da ake bayarwa ga wasu ƙasashe ko kuma wasu kamfanonuwa ko kuma wasu 'yan kasuwa. Duniya ta shaida haka Tinubu ya karɓi mulkin Najeriya yana tarakawa.
Alhaji Garba.
Mai mummunar kalma yana yi su da Allah mutane.
Alhaji Garba, duk lokacin da kuke buƙatar rawan mage da buje sai ku kawo maganganu iri-iri dai ga sanan babu na kamawa.
To ai mu ma maganganu ake mana iri-iri ba dalili, gwara ma namu da dalili da hujja da abun faɗa. Su wanda suke ƙirƙirar ƙarya suna zaune su ƙirƙiro ta su sheƙa ta duniya ta tafi, da su muke yaƙi ai, ba dan su ba ma ba za mu ce komai ba, amma mu mutanen mu muke so mu fahimtar da su gaskiyar lamari, saboda kar mutum ya ɗauki hakkin da ba nasa ba ne, ka je ka zalunci shugaba da mummunar kalma, ranar lahira kana tuna a yi maka hisabi da shugaba, a waye gari shugaba ne yake bin ka bashi, kaga babban asara ce wannan.
Ai tun daga ranar da 'yan Najeriya suka sa allo cikin makarantar ku suka gane kuna ba su karatun zuƙu suka fashe da ku.
To ai mu kaga wanda suka yarda zuƙu muke shi ma karatu ne. Wanda suka yarda kuma muna yi da tilawa shi ma karatu ne. A ciki ba wannan aka bijirewa Allah, ai Allah ake bi.
To fa.
Karatun zuƙu wasa ne, kuma bari gaya ma wata magana, Kabiru.
Amma ka san cewa karatu da rakkanuwa baya sallah?
Sallar kanta da rabkanuwa Allah ina uzuri, me yasa ma aka samu rabkanuwa, aka samu kabla, aka samu ba'adi? Kai ka kawo ta? Allah ya samar da hujjojin ragayya a tare da shi, kai ka ce babu a karɓa, wai gaya ma ba a karɓa sallah da rabkanuwa.
Da ka ce an gyara, kuma an ce ku gyara, ku ba ku karɓar gyara.
To rabkanuwa, an kaga rabkanuwa da gyara daman take, kuma wanda ma iya rabkanuwa bai san kablin ba, bai san ba'adi ba, Allah yana iya mar'afuwa. Kabiru, baka san Allah ba.
Kai Alhaji Garba.
Al'amarin Allah, mai bin Allah yana da rahama, kowaye yake bin Allah. Kai iya ƙoƙarin ka je lahira, ka kai ba wanda ya sai kai shaidan biyayya Allah babu.
Alhaji Garba, nan ka kawo batun gyara ne in an yi kuskure, amma in an tafi haka kai ka san al'amarin akwai gyara. Amma ku an ce in an nuna muku gyaran ba kwa karɓa.
Dan ka faɗi lam'a ne na gaya maka rahamomin Ubangiji. Ni ba ce maka ne muna ma wannan doron ba, ai faɗa kai da kai da masu faɗa. Kuma duk ne muku gyara cewa ba akan wannan bujiran muke ba, mu ana iya ƙoƙari.
Kai ka yadda gwamnatin taku tana karɓar gyara?
Tana karɓa, ai ba wannan yake karɓar gyara a shugabannin ƙasa na baya baya zuwa yanzu irin Tinubu.
Amma ina labarin taki da aka ce ku gaggauta a sako da shi kafin damuna ta fice, aga damuna yanzu kaka ta zo shiru.
Ɗan lokacin da ake magana taki yana tsada lokaci ne da ake cewa ya ƙure, kuma ana iya ƙoƙari har yanzu maganar da ake. Kuma ko kwanan nan ai ba kamar da ake sayan taki ba, Kabiru, ka binkita ga manoman kaji. Taki ai ya sauka fiye da da. Amma abin da kake wannan maganar da kake yi, abu dubu nawa ne akan shugaban ƙasa, abu miliyan nawa ne akan shugaban ƙasa da ake buƙata ya zo ya yi a Najeriya.
To idan ba za ku iya ba, ku kauce mana wani ya karɓa.
To ai wannan na Allah ne, mu dama ai mun ce za mu iya ƙoƙarin mu ne, ai baka iya baka gama ba a yaba maka, wannan tsohon zance kake dawo da shi. Ka daina bata lokacin ka, ɗan Najeriya ya fahimci Tinubu.
To yanzu haka dai na iya cewa kuna ruwa kusa da kada, sai dai Allah ya tsare.
Ai shi kada ma wani sa'in neman sa za mu, dan shi ma in ya samu abinci ne, ka daina bata lokacin ka, ba abin da kada zai mana a ruwa.
Eh?
Ai ruwan namu ne, kadan namu ne, mu muka zuba kadan.
Ai nan kuma ga labari ya shi abin ba, Alhaji Garba.
To na me?
Kwankwaso ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP a Cross River don tunkarar zaɓen shekara ta 2027 da zai kayar da Tinubu.
To.
Na ce Allah sarki, shikenan fan fan fan.
Allah ku shine sarki, Allah ku shine sarki, Allah sarki sarki. Wai yara sun ga an daki sarki. To ai mu yanzu wannan magana sai mu ce to shikenan, Allah ya kai mu. Eh, Allah ya kai mu. Ayan na gyare yake kuka haka akuya take yi. Eh, kuma kowanne yana da dalilin kukansa, a bar su su ta kukansu da gyare da akuya.
Madugu ya burɗaɗa, sai abin da kuka gani.
Ai sai abin ku da muka gani ko sai abin da ya gani shi ma.
Taufa.
Yi za mu gani zai gani. Kowa ya gani ya ga abin da ya yi.
Kana nufin duk abin da lauje ya ɗebo ciyawa ne?
Eh, ciyawa ne, haka Bahaushe ya ce, Kabiru.
Amma ba ban da cin iyakar gona, Alhaji Garba.
Wannan zance ai ina taya ka ne kawai saboda kayo shi. Amma Allah na tuba, buɗe mahaukaciya buɗe sauraro ce.
Ban gane buɗe mahaukaciya ba.
Ya yara suka ji mahaukaciya suna buɗa, suka ce kun ga tana buɗa ba biki.
A'a.
Eh, haka yara suka ce kun ga mahaukaciya tana buɗa ba biki, manya suka ce ku tafi ku bata guri, ita ce aikinta.
To fa.
Eh, kowa da jarabarsa a duniya.
Yanzu kana nufin buɗe mahaukaciya ake yi wancan balaguran?
Eh, buɗe mahaukaciya ce mana, Kabiru. Eh, kana buɗa ba biki.
Kuma jigajigan jam'iyyar ADC sun sauya sheka a jihar Katsina zuwa jam'iyyar APC.
Jinjina ga mai bai gwamna shawara Gwajo-gwajo.
Wato Right Honorable Ya Umar Gwajo-gwajo kenan.
Haji Ya Umar Gwajo-gwajo, wannan aikinsa ne, Kabiru. Ai muna da sarakan yaƙi a ƙasa. Muna da su a Kano, Katsina, Jigawa, Sokoto, Kebbi, Borno, mai Adamawa, Gombe, Taraba, ga su nan dai.
Ko dai Gwajo-gwajo ya maka gwanjo ya maka ajo ne, Alhaji Garba?
Eh, a'a, ni ban taɓa ganin sa, bai taɓa gani na ba, ina da labarin sa. Amma dai ina so ka sani mu muna ɗauko rahoton kowa daga ba muna da wakilanmu ba. Mantawa kai a jihar Katsina muna da wakilin Abubakar Jikanshi?
Gaskiya ne.
Jikanshi ɗan mutanen Katsina mai cika alkawari da aikin gaske?
Gaskiya.
A to kana rage min zango, Kabiru. Ai muna da ido, muna da kunne a kowane gari.
Amma ba ku daina manna dan jigajigan an ce an san fita wasu za su iya shigowa ai.
Kaga su karɓa mu karɓa. Kafin rana ta faɗi kowa zai je gidansa da kaya.
Ban gane ba.
Eh, ai lokaci ne Hausa dai mai rikitarwa. Eh, mutane
Wato inda gwajo-gwajo a jihar Katsina, ADC ba za ta motsa ba.
ADC ba za ta motsa ba. Kabiru, Katsina fa muna da manya-manyan mutane. Baka san a Katsina aka Baiza Masari ba? Ibrahim Masari mai bada shawara akan ɓangaren si an taɓa Adibaiza irinsa da jin kai da ƙaunar shugaban ƙasa da riƙe amanar shugaban ƙasa da cika aiki, Masari?
Amma dai ni ban sani ba, ba ni da labari, ban san an yi ba ko ba zan ɗora ba.
Ina sani na gaya maka, sai ka gaya mukiyansa su rufe ƙofa, hadiri ya taso.
An toya manja babu albasa, ai ba zan ji kanshi ba.
Eh, to ai yawanci albasa ba mai yawa ake sa ba, ka tukumbura ciki. Eh, yar kalilan ce tuya albasa mai hankali kaɗan yake sawa, Kabiru.
Malam Doko da yayi ƙoƙari a Katsina, Alhaji Garba.
A duk kwaraɗa muna jinjina. Ai mu duk zance sai mun yabi duk kwaraɗa. Duk kwaraɗa maganin masu laifi.
Ai ko yana fuskantar ƙalubale.
Ka san ni tun da irin kuma ga Buhari na kuka nake son sa.
Alhaji Garba, ba siyasa ba ne kuma wannan?
Ba siyasa ba ce wallahi, ina yin duk kwaraɗa, duk kwaraɗa mai kishin ƙasa.
Kawai bai san ka ba kai ta yin sa, Alhaji Garba.
Eh, imani kenan. Sahabbai na taɓa ganin su ne?
A'a.
In ka faɗa Abubakar sai in baka kuɗi saboda ƙauna.
Allah sarki.
Yi bare Muhammadu mai kuɗin gurin uwadu, saboda kai aka yi duniya dan kai za mu samu rabo. Duk kwaraɗa aini duk mai ƙaunar Tinubu ina ƙaunarsa a Najeriya.
Eh.
Eh, ayi kaman ana yi kwanan nan ya tara mutane yi wa'azi. Ya ce inda Buhari je za mu je jama'a mu ji tsoron Allah.
Ai ko mutane da yawa suna cewa kalmomin Malam Dukkan siyasa ne kawai.
To ai siyasar ma baiwa ce, ba hankali ba ce, ba lallami ne siyasa ba, kalami mai daɗi war kalami da magana mai daɗi.
Gaskiya.
To jahili zai iya ne kowa zai iya.
To anan kuma ƙofa ɗan majalisar tarayya.
Kofa sarkin yaƙi.
Ya ce masoyansu su kwantar da hankali dan Allah kada su karaya, domin shi mayaƙi ne baya tsoro a fagen daga.
A mayaƙi ne mana, mu da ya ci mu da yaƙi.
Eh.
Muka tsaye da miji daɗi ka da mu.
To fa.
Ayo mu mun san ƙofa mayaƙi ne, me yasa muke manna mu fa har biki muka yi.
A'a.
Muna nan mutanen Ganduje muna buredi.
Yanzu haka.
A ƙwarai kuwa namu ya dawo.
To anan kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna.
To.
Ta ce a gaya wa Malam Nasiru El Rufa'i, wannan dai tsohon gwamna na Kaduna. Ta ce masa babu wakilci, dole ne ya amsa kira domin shi ya fatan hadari ruwan sama kuma ya sauka.
Ai je wani ke min waya daga jihar Kaduna. Ya ce Garba, ai kwamishinan 'yan sanda sun ɗau shawarar ka.
Na'am.
Eh, sun ce gaba ɗaya ƙarin hada-hadansa da tsallansa. Lalle ne na kifi a tudu.
Kawai.
Eh, ka san kifi in ya shiga fatsa zo tudu sai ya ta alkafura.
Allah sarki.
Eh, sai ka ɗauka kamar da gaske zai iya kwatar kansa.
Alhaji Garba, wannan mutumin da tun da bayar APC kuke wasan kura da shi, ku ji tsoron Allah, Alhaji Garba.
Ce ya zauna lafiya da mutane yaƙi, ya zauna lafiya da mutane a'a shi ba zai zauna ba, ya tsaye da gwamna ya ci gwamna sai ya kada gwamna, ka kada gwamnan da yake kai ka kawo shi, kai ka yi shi. Allah ya yi halittarsa ka dinga yaƙi da ita saboda ganganci, kai da kai gwamnan ka wani ne yake ka sauka?
Ko dai gwamna na Kaduna ne yake eh.
A'a, ba wani gwamna na Kaduna, abinda gwamnan Kaduna yi nake yaba masa barin gaya maka.
Na'am.
Mutum 30,000 wannan gajeren ya sauke daga aiki ya kore su. Haka kurum. Shi kuma da ya za ce mutanen nan 30,000 na ɗaya da ku. Wannan ya sa maka zazzaɓi, wannan ya maka allurar malaria, wanne za ka ɗauka?
A'a, sai na sa an tabbatar da ingancin allura, ai ba zan munna ba.
Kai ma kana kallon sauro, kana kallon likita, ba za ka ɗau sauro ba.
Eh.
Gwamnan Kaduna ya zama likita.
Shi ko wancan ya zama sauro mai zuba malaria da typhoid.
Kai Alhaji Garba.
Ga sunan 'yan Kaduna sun dawo cikin hayyacin, mutum nawa ne suka mutu a wanda aka cire daga aiki suka haɗi zuciya suka mutu? Suna nan a lahira suna jira zai tadda su. Ina ruwan wani?
To da me za a rufe mana saboda lokaci?
To muna godiya ta musamman ga al'ummar Najeriya da suke wa Malam Nuhu Ribadu addu'a da Christopher Musa da mai girma minista Badaru Matawalle akan tsaro. Duk masu addu'a akan tsaro, ku dage da addu'a akan tsaro, Allah yana tare da ku, Allah yana tare da shugabannin tsaro.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.